أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyar yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za ku ga mun kawo muku manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. Kamar yadda kuka sani, har yanzu muna nan garin Kaduna, wannan makaranta mai albarka na Nana Fatima Umar. Ina tare da ɗaliban tsangaya madaidaita, inda za mu yi duba cikin wani hadithi mai mahimmanci, hadisi da yake koyar da mu ta ɓangarori daban-daban. Amma kafin mu faɗa cikin wannan hadisi, zan so kowanne daga cikin manyan baƙinmu su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama na, Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Maryam Abdullahi.
To Malama Maryam, muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna yi miki maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Baila Ulawal.
To Malama Baila'u, muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna yi miki maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren hannun hagu, nan ma mata ne a nan. Zan so kowane daga cikin ku ko ba ta gaya mana ta gabatar da kanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatimatu Kabir.
To Malama Fatima, muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna miki maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Yusra Talhat.
To Malama Yusra, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna yi miki maraba da zuwa. Manyan baƙinmu da ma waɗanda suke kallon mu daga gida, duk muna farin cikin kasancewa tare da ku kuma muna yi muku maraba da zuwa. Muna fata ku da kuke kallon mu daga gida za ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan shiri. Hadisin da za mu karanta yau hadisi ne da yake koya mana ladubba da yawa. Hadisi ne wanda practically Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake koya mana yadda ake koyar da yara abubuwa, yake koya mana yadda ake dogaro da Allah, yake koya mana yadda idan ka tashi nema ko ka tashi yin wani abu, ba wurin wanda za ka je sai wurin Allah. Hadisi ne wanda yake koya mana idan abu ya same ka ko abu ya faru da kai, to lallai babu wanda ya ɗaura maka wannan abun sai Allah Maɗaukakin Sarki. Ban karanta hadisin ba, amma daga abubuwan da nake faɗa yanzu, a cikin ku akwai wanda za ta iya gaya mana hadisin da ta sani wanda yake koya mana dogaro da Allah, wanda yake koya mana duk abin da ya same mu Allah ne ya ɗaura mana, wanda yake koya mana idan muka tashi nema mu nema a wurin Allah. Hadisi ne wanda Annabi ya koya wa wani tun yana ƙarami. Idan na faɗi sunan, watakila in baku clue. Akwai wata da ta san wani hadisi mai irin waɗannan siffofin? Ai ana samun ɗaliban Ƙur'ani da hadisi ma ko, tunda dukansu tare suke tafiya, ko kawai Ƙur'ani kuke karantawa ba hadisi? Eh, ai ahlul Qur'an ahlul hadis ne ko, tunda duk abu guda ne. Waye za ta gaya mana hadisin da ta sani wanda yake karantar da irin wayannan? Babu? Da kun gaya mun da na ba ku kyauta mai girma. Hadisi ne wanda Ibnu Abbas ya ruwaito, ya ce wata rana suna tafiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana kan abun hawa tare da Annabi, yana bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi yake ce mishi, lokacin yana ɗan ƙaramin yaro bai girma ba, sai Annabi yake ce mishi: "Ya gulam, inni u'allimuka kalimatin." Ya ce: "Ihfazillaha yahfazuka, ihfazillaha tajidhu tujahaka." Kun san hadisin? To wa za ta karanta mu? Akwai wanda ta haddace?
Ba wanda ta haddace? To bari mu karanta hadisin complete, sai mu ga me hadisin yake koyar da mu, me hadisin yake cewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya gulam, inni u'allimuka kalimatin. Yace ihfazillaha yahfazuka. Yace ihfazillaha tajidhu tujahaka. Yace idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Yace wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Yace wa idza ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Idan za mu duba fassara ko kuma abin da hadithin nan yake nufi, da farko Annabi yake cewa Ibnu Abbas, ya ce inni u'allimuka kalimatin, ya ce ni zan sanar da kai ko kuma zan koyar da kai, zan koya maka wasu kalmomi. Sai Annabi ya ce ihfazillaha yahfazuka, ya ce ka kiyaye Allah, Allah ma zai kiyaye ka. Ko sai Annabi ya sake cewa ihfazillaha tajidhu tujahaka, ya ce ka kiyaye Allah, zaka tarar da Allah gaba gare ka. Yace idza sa'alta fas'alillah, ya ce idan zaka tambaya ko zaka yi nema ko zaka nemi wani abu, to fas'alillah, ka nema a wurin Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan kana neman kariya, kana neman taimako, kana neman wani agaji, to ka nema a wurin wa? A wurin Allah. Sai Annabi ya ce mishi wa'lam, ya ce mishi ka sani, ka sani. Idan ana yi maka bayani a tsakiya aka zo aka ce maka haka, kai ma ka san za a sake tunkuɗo maka da wani abu ne da ya kamata ka mai da hankali a kai. Ya ce wa'lam, ka sani, annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, ya ce da al'umma za su haɗu gaba ɗayansu don su amfanar da kai da wani abu, ya ce lam yanfa'uka bi shay'in, ya ce ba za su amfanar da kai da komai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ya ce sai dai abin da Allah ya riga ya rubuta maka. Ya ce walau ijtama'u, da za su haɗu ala an yadurruka bi shay'in, dan su cutar da kai game da wani abu, ya ce lam yadurruka bi shay'in, ba za su iya cutar da kai da komai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ya ce alaika, ya ce sai dai abin da kawai Allah ya riga ya rubuta maka wanda zai same ka na cutan shine zai same ka, amma su ba su isa su cutar da kai akan wani abu ba. Mun gane? Sai Annabi ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, alƙalami ya riga an riga an daga alƙalami, sannan kuma littafi ya bushe. Mun fahimta? To mu koma baya mu duba wannan hadithin, me yake so mu mai da hankali a kai, me yake so ya koya mana, me yake nufi? Da farko muka ce me Annabi ya ce wa Ibnu Abbas, ya ce mishi ya gulam inni u'allimuka kalimatin. Yaro ne ɗan ƙarami, bai da wani wayo lokacin, amma Annabi ya zaunar da shi yake koya mishi wa'annan kalamai masu nauyi. Ya ce inni u'allimuka kalimatin, ni zan sanar da kai, zan koya maka wasu kalmomi, zan koya maka wasu abubuwa, ka mai da hankali ka saurare su da kyau, ka ji su da kyau. To kuma ina so ku bani kunnuwanku da kyau, ku saurara da kyau, ku fahimta da kyau. Ya ce ihfazillaha yahfazuka, ya ce ka kiyaye Allah, Allah ma sai ya kiyaye ka. Ta yaya za mu kiyaye Allah? Shin kiyaye Allah irin yadda za mu kiyaye junanmu ne? Idan muka yi sallah za mu yi wa Allah mu kiyaye shi? Ko me za mu yi mu kiyaye Allah? Sallah za mu yi. Allah shi ya halicce mu kuma shi ya umarce mu da mu bauta mishi, ko ba haka ba? Idan muka kiyaye Allah, mu zai amfana ko Allah ne zai amfana? Mu zai amfana. Yanzu idan muka tsaya muka yi sallah, zai ƙari Allah da wani abu? Idan muka yi azumi, zai ƙari Allah da wani abu? Ba zai ƙari Allah da wani abu ba. Don kanmu muke yi, don kanmu za mu yi, ko? To idan aka ce a kiyaye Allah, kiyaye Allah ba wai in muka yi sallah Allah ne abin zai amfanar da shi ba. Mun fahimta? Kiyaye Allah yana nufin ka bi dokokin Allah. Duk abin da Allah ya ce maka ka aikata, ka aikata. Abin da Allah ya ce kar ka aikata, kar ka aikata. Tunda ba abin da Allah ya halicce ka dan shi in ba dan ka bauta mishi ba. Kamar yadda yake faɗa, ya ce me? Wa ma khalaqtul jinna wal insa Illa liya'budun. Allah bai halicce mu don komai ba face don mu bauta mishi. To kiyaye Allah ta hanyar bautata mishi, ta hanyar yin abin da ya ce a yi a yi, ta hanyar abin da ya ce a bari a bari. Wannan shine kiyaye Allah. Mun gane? Sannan Annabi bai gushe ba ya sake ce mishi ihfazillah, har yanzu ka kiyaye Allah, ihfazillah tajidhu tujahaka. Yace ka kiyaye Allah, zaka samu Allah gaba gare ka. Zaka samu Allah a duk wani al'amarin da ka shiga na kunci, na matsatsi, to zaka samu Allah ya kawo maka ɗoki, zaka samu Allah ya kawo maka mafita. Sai ka shiga wani irin tashin hankali da matsatsi, kana ganin babu mafita, amma in kai mai kiyaye dokokin Allah ne, sai ka ga Allah ya fitar da kai a cikin wannan matsatsin ba tare da ma ka sani ba, ba tare da wani dabara daga gare ka ba. Mun fahimta? Sannan sai Annabi ya ce mishi me? Ya ce mishi idza sa'alta fas'alillah. Idan ka tashi roƙo, ka tashi neman wani abu, wurin wa za ka je? Wurin Allah. Akwai abubuwan da za ka iya zuwa ka nema a wurin bayan Allah 'yan uwanka, ko kamar abubuwa na masarufi, abubuwa na yau da kullum. A matsayinku na yara, idan kuna buƙatan wasu abubuwa, za ku je ne ku tambayi iyayenku tabbas. Wataƙila sabulun wanka, wataƙila omo, wataƙila roll on, ko kuma wasu abubuwa dai kana jin yunwa irin haka. Mun gane? Amma akwai wasu abubuwa keɓantattu da waɗannan lallai lallai Ubangiji za ka tinkare shi da shi, ka roƙe ka ya baka, ka roƙe shi ya baka. Kana buƙatan Allah ya maka albarka a rayuwa ne, kana buƙatan ka samu ilimi ne, kana buƙatan Allah ya kiyaye maka iyayenka ne, kullum kana addu'a kana roƙon Allah ya saka wa iyayenka da alkhairi da waye da waye. To wannan a wurin wa za ka nema, a wurin wa za ka roƙa? A wurin Allah za ka roƙa. Shi yasa ake son bawan Allah ya zama yana da dogaro ga Allah, ta yinda duk wani abin da kake nema, komin ƙanƙantan shi, komin girman shi, ba za ka tunkari kowa da shi ba sai Ubangiji. Annabi yana koya mana in muna buƙatan abu, in muna son abu, mu roƙi Allah, kai ko da gishiri ne. Mun ga dai gishiri ai ba wani abu ba ne ko? Dan yawan shi ma da yawan availability din shi, duk inda ka je gishiri ma in kana so ba lallai sai ka saya ba, za a iya baka kyauta. Amma Annabi ya ce duk ƙanƙantan abin da kake nema, daidai da gishiri, in kana so ka roƙi Allah ya baka. Ya ce takalminka in ya tsinke, ka roƙi Allah. To ina ga kuma manya-manyan al'amura da muke buƙata na yau da kullum. Kana so ka haddace Alƙur'ani, kana so ka haddace hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana son Allah ya maka albarka a rayuwa, kana so ka yi kuɗi, kana so ka yi wane ne da wane ne, duk wa za ka roƙa? Duk Allah za ka roƙa. Mun gane? Haka kuma Annabi ya ce mishi wa idza sta'anta fasta'in billah. Ya ce idan kana neman kariya, kana neman taimako, kana neman agaji, kana neman a kawo maka ɗoki, to kar ka tambayi kowa, ka nemi wannan taimakon daga wurin wa? Daga wurin Allah. Akwai wanda ya isa, ko da ɗanka ne, kina son ɗanki, a ce ɗanki ya lalace, ke kin isa ki shirya shi? Sai dai ki roƙi Allah ya shirya miki shi. Yau kin shiga wani damuwa, kin shiga wani damuwa, watakila kin shiga wani tarkon da ba za ki iya fita ba. Mamanki za ki zo ki roƙa ta fitar da ke, ko babanki za ki je ki roƙa ya fitar da ke? Allah da shi za ki dogara, kuma a wurin shi za ki nemi taimako. Mun gane? Babu ɗan adam ɗin da a duniya zai iya fitar da ke a cikin wani wahala ko wani kunci da kika shiga. Akwai mutane da za ka ji yau suna cewa ai idan kana neman taimako mutum, sai su ambaci sunan wasu mutane su ce wa'annan mutanen za su iya maka abu. To wa'annan mutanen su ma kansu ba su iya taimakon kansu bare su yi maka. Wasu har su ce wai aljanna idan kana so akwai wa'anda za su shigar da kai aljanna a ranar gobe kiyama, ba Allah ba. Haka zai yiwu? Haka kuma a duniya in suka tashi neman wani abu sai ka ji su ambaci sunan wani wanda ba Allah ba. Wannan shirka ne babba. Mun fahimta? Shirka ne kuma irin wanda Allah baya yafewa. Saboda haka duk lokacin da kake neman taimako, kai tsaye wurin Allah za ka je. Allah bai taɓa sa katanga tsakanin shi da bawan shi ba. Idan kana neman taimako, gudu wurin Allah, ka je ka roƙe shi. Baka da katanga, baka da shamaki da Allah. Ka je ka roƙi Allah direct, ba ruwanka da wasu.
Mun fahimta? Haka kuma sai Annabi ya ce mishi wa'lam. Idan aka ce maka wa'lam, ana cikin maka magana aka kawo maka irin waɗannan maganganu, to ana so ne ka fahimta, ka saurara da kyau, ka ji abin da ake gaya maka, ka ɗauka ka yi amfani da shi. Kamar yadda na gaya muku, Ibnu Abbas yaro ne ƙarami lokacin, kuma haka manzon Allah ya sa shi a gaba yake gaya mishi. Ashe kuma idan aka gaya muku yana da kyau ku saurara da kyau, ku fahimci abin da ake nufi kuma ku yi aiki da shi. Mun gane? Ya ce lau annal ummata, ya ce lau ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, ya ce lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ya ce da al'umma za su haɗu, duk yawan al'umma, duk abin da Allah ya halitta a duniya, na farkon su har zuwa ƙarshen su. Ka san adadin halittan Allah? Ka san adadin abin da Allah ya halitta a duniya? To manzon Allah ya ce da dukkansu za a haɗa su, dukkansu da na farkonsu da na ƙarshensu, da za su haɗu don su amfanar da kai bisa ga wani abu ko kuma game da wani abu, Allah ya ce ba za, Annabi ya ce ba za su taɓa amfanar da kai ba, za su iya amfanar da kai da komi ba. Ba su da wannan ikon, ba su da ƙudura, ba su da ikon yin komi a kanka, sai abin da Allah ya so ya rubuta maka, to wannan shine abin da zai faru da kai, sai dai watakila a samu sanadi. Yau idan Allah yana so ka haddace Alƙur'ani, za ka haddace Alƙur'aninka cikin sauƙi. Mun fahimta? Haka kuma duk wani abin da ka gani a duniya, in Allah yana son ka da shi, to a cikin sauƙi Allah zai maka. Amma da a ce danginku za su haɗu kaf daga farkonsu har ƙarshensu, ko kuma a ce a cikin gidanku mamanka da babanka su haɗu, ai babu wanda suke son ka a duniya kamar mamanka da babanka, ko? Sai kuma 'yan gidanku. To da za su haɗu dukkansu su so ka haddace Alƙur'ani, mun gane? Ba za su iya sa ka ka haddace ba. Mun gane? Sai abin da Allah ya rubuta dama tun farko zai faru. Dama watakila can Allah ya riga ya rubuta Baila'u za ta haddace izu 30 ranan kaza, to wannan zai faru. Duk duniya idan za su haɗu don su so ka yi wannan abin, ba su da iko, ba su da wani iya wanda za su sa ka yi wannan. Haka idan Allah ya so Yusra ta haddace Alƙur'ani a ranan kaza, sai kaga ta haddace. Amma a duniya duka babu wanda za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su iya sa ta ta haddace idan ba Allah yana so ta haddace ba. Mun gane? Shine da za su haɗu an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Yace mishi da za su sake haɗuwa ala an yadurruka bi shay'in, yace lam yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Yace haka kuma da duniya duka za su haɗu da farkon su da ƙarshen su, daga farkon su har zuwa ƙarshen su, don su cutar da kai bisa ga wani abu, to babu wanda zai iya cutar da kai a cikin su. Ba su da iko, ba su da dabara da za su cutar da kai, sai dai abin da dama Allah ya riga ya rubuta maka. Shi yasa kada ka taɓa ɗaga hankalinka akan wai hasada mai hasada, ko kuma kishin mai kishi, ko kuma muguntan mai mugunta a game da al'amarinka. Babu abin da zai iya. Duk abin da kaga yana tafiya haka Allah ya riga ya tsara shi. Amma shi dan muguntan shi ba zai taɓa iya ɗaura maka wani abin da Allah bai ɗaura maka ba. Haka kuma dan hassadan shi ba zai taɓa iya kawar, ba zai taɓa iya kawo maka wani abin da dama Allah bai kawo maka ba. Duk abin da kaga ya faru da kai, dama haka Allah ya riga ya rubuta. Amma ba iyawan shi bane, ba ikon shi bane, wanda duk yake ganin shi baya son ganin ka da kaza, yana son ganin ka da kaza dan mugunta. Wannan son nashi da yake yi ba zai ya ga ka samu abun muguntan, abun mugunta ya faru da kai, ba zai taɓa faruwa da kai ba, sai dama in Allah ne ya kaddara maka hakan. Muna fahimta? Ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalami ya riga ya bushe, an riga an gama recording abubuwa, an riga an gama planning abubuwa. So babu wani abin da wani zai iya kawowa nashi daban ya rubuta kuma wai a ce zai faru da kai. A'a, alƙalami an riga an ɗaga kuma littafi ya bushe. Abin da Allah ya riga ya tsara shine abin da zai faru. Abin da Allah ya riga ya planning, structure ɗin da Allah ya yi laying ɗin nan shine abin da zai faru da kai.
Saboda haka duk abin da ka ga ya faru da kai, haka Allah ya rubuta. Muna fahimta? So menene abubuwan da za mu koya a cikin wannan hadithin? Na farko dai mun ga yaro ne ƙarami Allah ya ajiye, Annabi ya ajiye shi yake mishi wa'annan manya-manyan maganganun. Ashe yaro tun yana ƙarami, ko yaro yana ƙarami za ka iya koya mishi al'amuran addini. Ba sai yaro ya girma ka ce ai bari ya girma tukunna ya yi hankali, a'a. Tun yana ƙarami za ka koya mishi ladubban addini, za ka koya mishi abubuwan tauhidi da kaɗaita Allah da bautawa Allah, da kuma morals, yanda ake yin abubuwa, girmama na gaba da koma menene. Muna fahimta? Haka kuma wannan hadisin yana kwaɗaitar da mu yi wa Allah biyayya. Ya ce ihfazillaha yahfazuka, yi wa Allah biyayya, ka yi wa Allah bauta iya gwargwado, ka bautata wa Allah yanda ya umurce ka ka bautata mishi. Saboda me? Saboda kai ma ya ce idan ka kiyaye Allah, kai ma sai Allah ya kiyaye ka. Ya ce ihfazillaha yahfazuka, idan ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ashe bauta wa Allah da kuma yin wa Allah biyayya, abin da ka aikata shi zaka girba. Mun fahimta? Sannan kuma wannan hadisin yana koya mana dogaro da Allah. Duk wani abin da ya same ka, Allah ne ya kaddara maka, haka Allah ya rubuta maka, babu wani wanda ya isa ya kawar maka da wannan abin, kuma babu wani wanda ya isa ya daura maka abin da Allah bai daura maka ba. Mun gane? Hadisin yana koya mana abubuwa da yawa kamar yadda na faɗa da farko. Ana cewa lokaci yana mana barazana, kar in ta maganganu, bari in ba ku dama kuma ku gaya mana abin da kuka koya game da wannan hadisin. Malama Baila'u, ki gaya mana abin da za ki iya tuna ko kuma abin da hadisin yake ƙunshe da shi wanda kika ɗauka.
In kana neman abu, ka roƙa kowa, sai dai ka roƙa Allah. Ko da kana neman taimako, Allah ya baka ilimi, Allah ya kare 'yan uwanka, ya kare ka. In kuma wani yana shirin ya maka mugunta, sai dai ka roƙi Allah. In wani yana shirin yin maka mugunta, in dai ba Allah ya tsaga ba, ba zai taɓa
Ba zai taɓa faruwa da kai ba. Masha Allah. Maryam.
Ka kiyaye dokokin Allah. In ya ce ka yi, ka yi. In ya ce ka bari, ka bari. Shi ma sai ya kiyaye ka. Sannan ka yi dogaro da Allah. Duk abin da ya faru da kai na sharri, kar ka ce wani ya maka. Allah ne dama ya riga ya rubuta maka zai faru da kai, ko na alkhairi dama Allah ya riga ya rubuta maka.
Masha Allah. Alhamdulillah. Yusra.
Da mutane idan suna so su maka abin alheri, idan har Allah bai tsara a cikin rayuwanka ba, to ba zai taɓa samun ka ba. Kuma mutane suna so ka samu abin sharri, inda Allah bai riga ya rubuta za ka samu ba, za ka samu. Kuma Allah ya rubuta za ka samu, za ka samu.
Na koya in ka kiyaye Allah, to Allah zai shige ma gaba. Kuma na koya idan duka duniyar nan za su taru don su cutar da kai, in dai Allah bai rubuta zai same ka ba, to ba zai taɓa samun ka
ba. Masha Allah. To alhamdulillah. Muna roƙon Allah ya sa mu iya kiyaye Allah yanda har Allah ma zai kiyaye mu. Muna kuma roƙon Allah ya ba mu jajircewa akan yi mishi biyayya da kuma dogaro a gare shi, haƙiƙanin dogaro, yanda babu wani bawa da zai iya shiga tsakaninmu da mahaliccinmu. Kamar yadda muka yi bayani, ko da gishiri ne idan kana so aka ce ka roƙi Allah, to Allah ya ba mu wannan nutsuwa da kwanciyar hankalin da za mu iya roƙon Allah akan ko menene. Idan ka sa yaƙini ka roƙi Allah, sai ka ga Allah ya yi maka duk abin da kake buƙata. To muna roƙon Allah ya ba mu wannan ɗaukaka, don ɗaukaka ne a ce kana iya dogaro ga Allah, complete dogaro ga Allah, a ce hatta gishiri in kana nema ka roƙi Allah, wannan ɗaukaka ne daga wurin Allah wanda ba kowa yake iya samu ba. To mu muna roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan a cikin rayuwarmu da alaƙarmu tare da shi, ya kore mana duk wani wanda zai kawo mana koma baya da kuma nisanta mu da shi. Kuma da kuke gida, zan so ku tattauna da waɗanda suke kusa da ku, ku gaya mana me kuka koya a cikin wannan darasi. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.